Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin rahotannin da muke ɗauke da su, da mai daɗi da kuma mara daɗi. Da farko dai za dai ku ji irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da azabtar da manoma da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, gami da kuma yadda 'yan bindiga ke kashe mutane babu gaira babu dalili. Haka zalika kuma dai za ku ji yadda 'yan bindiga suka yi awon gaba da mutane aƙalla sama da mutum 150 a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar ta Zamfara. Sannan kuma dai masu sauraro, za ku ƙara sauraron irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar sheƙe tarin 'yan ta'adda sama da mutum 87, daga cikinsu dai har da kasurgumin ɗan bindiga wanda ya jima yana addaban al'umma, da kuma kashe tarin 'yan Boko Haram da su ma suka daɗe suna addaban al'umma a can yankin jihar ta Borno. Haka zalika kuma dai za ku ƙara jin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya su ƙara samun nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya a yankin jihar Zamfara a wasu garuruwa guda shida. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar 'yan bindiga dai suna ci gaba ne da azabtar da mutane, musamman ma dai manoma wanda suka riga da suka yi shuka kuma lokacin girba ya zo, amma kuma 'yan bindiga har yanzu dai sun ƙi su hale musu da ba su damar yin girban abin da suka shuka. Wannan lamarin yana ƙara damun al'umma, mutane ba gwamnati ba, amma kuma za su hana ka girba abin da ka shuka. Sai dai kuma 'yan bindigan sun fitar da wasu muhimman sanarwa daga gare su akan cewa duk manomin da yake buƙatar zuwa gona ya je girbe amfanin gonansa lafiya ƙalau ba tare da wani abu ya same shi ba, to ya zama dole ya zo ya biyayya ya bayar da maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansan da zai iya girbe amfanin da ya shuka. Kowane manomi da idan ya zo sai an je an bincike yanayin adadin girman gonansa da kuma abin da ya shuka, shine iya adadin abin da za a kiyasto masa kuɗin da zai biya a matsayin kuɗin haraji. Matuƙar idan ka ƙi biya, abu uku ne dai ɗaya zai iya faruwa da kai: ko ka girbe amfanin gonan a ƙwace a ƙona, ko kuma a kashe ka, ko kuma a yi garkuwa da kai gami da kuma ƙona amfanin gonan naka. Haka zalika dai kuma a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara, a nan kuma 'yan bindiga sun je sun yi wani mummunar aika-aika yayin da suka kai wani mummunar farmaki ƙauyuka guda huɗu, inda dama sun jima suna kai farmaki a wannan ƙauyuka, suka yi awon gaba da mutane aƙalla sama da mutum 150 ba tare da kuma jami'an tsaro sun kawo musu ɗauki ba, har 'yan bindigan suka ci karnukan su babu babbaka, suka iya abin da za su yi a wannan yankin, suka ari na kare suka fece da mutanen da suka yi awon gaba da su. Tabbas dai har yanzu dai lamarin 'yan bindiga yana ci gaba da ƙara ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, sakamakon har yanzu dai an gagara kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a yankunan arewa inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Da daidaitun kwanakin baya shugaban 'yan bindiga wanda ya kaurin suna, wato Bello Turji Kacalla, wanda aka sani da Turji shugaban 'yan bindiga, ya fito ya bayani akan cewa sun yi sulhu, sun zubar da makamansu, kuma kazalika za su daina ta'addanci. Sai dai har yanzu dai alhamdulillah kusan dace kusan shekara kenan ba ji wani ɗuriya na kasuwar kuma ɗan bindiga Turjin ko kuma ya saki wani bidiyo ko kuma ya kai wani farmaki ba. Ya dai nuna alamu dai tabbas zai iya rungumar zaman lafiya kenan. Amma sai dai kuma a wasu ɓangarorin wasu 'yan tsirari suna ci gaba ne da ƙara addaban al'umma na 'yan bindiga, suna ci gaba da kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. Wannan kenan. Sai dai kuma duk da irin wannan ta'asan da 'yan bindiga ke ci gaba da yi, su kuma sojojin ƙasar ta Najeriya su kuma suna gagarumin samun matsar samun nasara a wasu ɓangarori. Za dai ku ji yadda kasuwar gwamnati shugaban 'yan tada ƙayan baya na ƙungiyar Boko Haram ya bakunci lahira a wani harin dakarun sojojin sama. Dakarun rundunar sojojin sama na Operation Haɗin Kai sun hallaka wani kasuwar gumin shugaban 'yan tada ƙayan baya na Boko Haram wanda ake kira da suna Abu Sa'ad da wasu da dama a harin da ta kai ta sama a maɓoyarsu da ke Tagoshe a tsaunin Mandara da ke jihar Borno a ƙasar ta Najeriya. Daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojojin saman Najeriya, Edward Gabkwet, ne ya bayyana ka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Gabto ya ce hararen da aka kai ta sama da ake gudanar a ranar Juma'a na ɗaya daga cikin hararen da rundunar sojin sama ta Operation Haɗin Kai ta kai a baya-bayan nan. Ya ce rundunar sojin saman ta gano tarin 'yan ta'adda a wani waje da ke ɗauke da wasu gine-gine guda uku da ke cikin bishiyoyi. Ya ƙara da cewa a bayyane yake a cikin faifan bidiyo cewa 'yan ta'adda sun haɗu a wajen ne domin yin taro ko kisa wani gagarumin hari kan dakarun sojoji. A cewar sa, sama da 'yan ta'adda mutum 100 ne ɗauke da muggan makamai aka gani suna ta harkokinsu a wajen wanda ke ɗauke da motoci huɗu. A kalamansa ya ce, Bayanan harin da aka kai ta sama ya nuna cewa an lalata biyu daga cikin gine-gine uku da kuma ɗaukacin motocin da ke wajen. Akwai kuma alamun Abu Sa'ad Jigo a tawagar Ali Ngulde ta Boko Haram da kuma sauran 'yan ta'adda irin su Ibrahim Naqib da Mujahid Dimtu, Mustapha Munzir da mayaƙan da dama yana daga cikin 'yan ta'adda da aka hallaka su a harin da aka yi ta sama. Tabbas dai 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram sun gagarumin kwasar kashinsu a hannu akan irin wannan gagarumin sammamin da jirgin saman sojojin ya kai. An kashe. Sai dai kuma a nan kuma jihar Kaduna ma dai a nan ma an samu gagarumin nasara, inda an kashe 'yan ta'adda da dama a wani samame da rundunar sojin sama ta Operation Whirl Punch ta kai a ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar ta Kaduna. Sojoji sun kai harin ne bayan wani rahoton sirri da rundunar ta samu na cewa wani ɗan ta'adda mai suna Bodari da mambobinsa sun yi mafaka a wurin, kamar yadda gidan jaridar Jerry Punch suka rawaito. Daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojin saman Najeriya a kuma Edward Gabriel ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata a shafin Nigeria Air Force da ya ruwaito. Ya kuma Gabriel ya ce rundunar ta samu nasarar harin da ta kai sansanin taron yin ruwan bama-bamai ta jiragen sama, lamarin da ya sa hukumar ta sake kai wani samami a maɓoyar ɗan uwan Bodari. Nigeria Bulletin ta rawaito cewa Gabriel na cewa 'yan uwan biyu na da alaƙi kai hararen da dama kan al'ummomin jihar Kaduna da kewaye. Ya ce rundunar sojin saman Najeriya ƙarƙashin Operation Whirl Punch ta ci gaba da kai harare ta sama kan 'yan ta'adda da ke aiki a shiyar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Hararen sun kai ga hallaka wasu 'yan ta'adda a tsauni da ke ƙaramar hukumar Igabi a Kaduna. Harin ya zama dole ne biyo bayan sirri da aka samu da suka nuna akwai wani shugaban 'yan ta'adda da aka fi sani da Bodari da dakarunsa da suka yi mafaka a tsaunin Doka. An kuma kai hari makamancin wannan a wani wuri mai tazarar mita 500 gabas da maɓoyar Bodari, inda ake kyautata zaton maɓoyar ɗan uwan Bodari ne, wato Nasiru ne. Ana zargin Bodari da ɗan uwansa Nasiru tare da yin ƙungiyarsa da wasu harare da sace-sace da aka yi a hanyar Abuja zuwa Kaduna, da Kaduna kuma zuwa Birnin Gwari da kuma wasu garuruwa a jihohin Neja da Kaduna. Ana dai zargin Bodari yana da hannu a cikin irin wa'innan tashin-tashina da ake yi. Sai dai kuma cikin ikon Allah dai shi ma dai lokacin siya ya bakunci lahira. Duk da irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron suke samu, har yanzu dai al'ummar ƙasar ta Najeriya da dama suna cikin zama ne a cikin ɗarɗar, musamman ma dai a yankunan arewa, irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaro suka samu gurin sheƙe tarin 'yan tada ƙayan baya. Sai dai kuma kun dai ji irin sabon salo da 'yan bindiga suka fitar wa manoma, wanda hakan yake ci gaba da ƙara ta'azzara manoma, kuma kazalika babu yadda za su yi sai dai face su bi umarnin 'yan bindiga domin samun damar girbe amfanin gonakin da suka shuka. A sauraro, za dai mu so ku bayyana mana irin naku rayuwar a sashenmu na.